Kenan wannan la fumée kin wannan shine guerre nucléaire da za a yi. Guerre nucléaire yanzu gashi nan ana nan ana ta barazanar yin guerre nucléaire entre donc l'OTAN et puis la Russie. Tsakanin Russie da ita da OTAN ana nan ana shirye-shiryen yaƙi na nukiliya. Sakamakon yanzu 'yan OTAN, Amerika ta ba Ukraine makamai masu dogon linzami sun jehwa a territoire russe. Daga can Ingila ta ba su, yanzu horon shi tana yunkurin ta ba su ko su tura dakarai. Shi kuma Putin ya yi rantsuwa ya ce ya ta da waccan doctrine nucléaire kin ta cewa ba zai amfani da makami na nukiliya ba, wanda yarjejeniya ce aka yi tsakanin shi da Amerika, amma Amerika sun jima da suka tada wannan yarjejeniya. Dan haka shi ma yanzu ya sake doctrine nucléaire kin shi. Kuma mun gani wanda ya jehwa a wannan ICBM satin da ya huce, shine intercontinental ballistic missile, wanda ya jehwa wannan gashiru suna missile, wannan missile, a wannan hypersonic missile da ya jehwa satin da ya huce, wanda ya jehwa su a cikin territoire na Ukraine, shine Dnipro, wanda ya jehwa su. To ya jehwa wannan missile kin da ya jehwa hypersonic kin nan, elle a une capacité de gashi da suna de chargement donc d'une arme nucléaire. To bai sa arme nucléaire kin ba, ya hudda arme nucléaire kin ne jehwa ta, amma kamar ita ma makami ne na nucléaire, amma babu nucléaire, kamar ya jehwa ta sans le nucléaire. Kenan prochainement ya ce duk ƙasashen wanda suke aiko mishi wannan, que ça soit les États-Unis, que ça soit l'Angleterre, que ça soit la France, ya ce il va les envoyer une arme nucléaire. Ita ma Ukraine kin zai kai sai ya fara amfani da arme nucléaire. To wannan daga ya fara amfani da arme nucléaire kin nan, su ma ils vont essayer d'utiliser donc une arme nucléaire su ma pour répondre a wannan kin da ya jefa musu kwa. To kenan duniya ta shiga a cikin rikici na nukiliya. Kenan wannan shine bayani na addukhan. Tunda su les grands signes de la fin des temps a lokacin da suke faruwa, a lokacin nan ne in ka san hadisin eschatologique, a lokacin zaka gane kace a ga wannan al'amari ashe da manzon Allah ke yin bayani gashi nan iya faruwa a gaban idanmu, a gaban idanmu gashi nan wannan addukhan kin. Tunda a can da ba a san wani arme nucléaire ba, ba a san komai ba, malamai waɗansu abubuwa ne suke fassara addukhan da shi. Sai suka ce ai addukhan hatta huce. Lokacin da aka kori dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka, aka hana kasuwanci da su, aka tura su cikin desert kin nan, sai waɗansu malamai suke fassara cewa a yunwa ta kama su har in mutum ya daga kanshi sama sai ya riƙa ganin hazo, to shine ake cewa addukhan. To wannan gurguwar fassara ce gaskiya, gurguwar fassara ce. To amma a yanzu muke shirin mu ga addukhan kin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani a cikin hadisi, kuma wanda aya ta Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fartaqib yawma ta'ati sama'u bidukhanin mubin. Eh, shine kenan wannan shine addukhan kin. Eh, Allah ya yi magana addukhan a cikin Qur'ani, kuma manzon Allah ya ka addukhan a cikin hadisi. Kenan kaga kana iya fassara wancan hadisi na addukhan da wannan aya ta Qur'ani: fartaqib yawma ta'ati as-sama'u bidukhanin mubin yaghsha an-nas haza azabun alim. Mutane za su shiga cikin wannan damuwa, za su ce ga wata babbar azaba nan, kamar yadda yanzu Amurka hankalin mutane ya tashi saboda wannan guerre nucléaire da za a je a faɗa da Rasha da OTAN. 'Yan Europe hankalinsu ya tashi. A lokacin da aka fara buga wannan arme nucléaire kin, mutane za su riƙa cewa haza azabun alim, lalle wannan wata babbar azaba ce mai raɗaɗi da take isko mu. To kana iya fassara shi wannan hadisi da wannan aya da wannan événement kin da muke gani yake shirin faruwa, Allah kiyaye, na guerre nucléaire. Mais amma tôt ou tard ƙarshen ta sai an samu wannan al'amari na wannan yaƙi na nukiliya. In aka ci gaba a kafin a yi duka a ce duk wani wanda ke da arme nucléaire an kwakona ta, sai an yi wani hatsari irin shigen wanda za a yi guerre nucléaire, wanda in kowa ji jiki a lokacin za a ce gaba ɗaya a yi bannir kin duk wata arme nucléaire, tunda an yi ta yi, an yi ta yi yarjejeniya na a yi bannir kin su, amma su wannan les super power là, les grandes puissances ba sa so, ba sa so a yi éradiquer kin arme nucléaire, ba sa so, ba sa so. To wannan shine kenan addukhan. Wannan shine za mu ɗauki addukhan cewa wannan c'est une guerre nucléaire Allah subhanahu wa ta'ala yake référer a cikin Qur'ani, kuma da wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kenan l'un des premiers grands signes de la fin des temps kafin shi Almasihu Dajjal.
Almasihu Dajjal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tunda aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wasallam har kiyama ta tsaya, yace babu wata musiba ko wata fitina wadda ta kai fitina ta Almasihu Dajjal. Manzon Allah ya kai iya zawwa iya ba sahabbai darasi a game da Almasihu Dajjal, ya kai iya kwatanta musu ga yanda yake, ya ba da description physique kin Almasihu Dajjal. Yace kuma duk lokacin da aka hwasa ambatal Almasihu Dajjal a bisa kan mumbari na Juma'a ko dandali na wa'azi, yace to Almasihu Dajjal ya kusa fitowa. A yau a duniyan nan, yaushe rabonku da kuji ko cikin masallatai ana huɗu ba a bisa kan Almasihu Dajjal, a ba da labari waye Almasihu Dajjal, ya fitinar Almasihu Dajjal take a bisa kan mumbari? Yaushe rabonmu da muji? Yanzu da yawa in ka tambayi mutane wane ne Almasihu Dajjal, mutane ba su san shi ba. Mace za su yi wani ɗan adam ne dai, ko ca za su yi fitina, ko za su ce kaza, ba su san ba wane ne Almasihu Dajjal. Mutum ne, aljani ne, ba wanda da yawa daga cikin musulmi ba su sani ba, illa 'yan kalilan waɗanda suna bibiyar irin malamai waɗanda suke karanta, suke koya abin da ya shahi ilimin akhir zaman. To amma za ka jima ma baka ji ba bayani a game da Almasihu Dajjal ko alamomin tashin kiyama ko wani mi. Za ka jima baka ji wa'azi ba a game da shi, za ka jima, musamman kamar irin ƙasashen mu na Afirka, za ka jima baka ji ba an ɗauko maka problem a game da abin da ya shahi eschatology ko wani fagagi ne na ilimi wanda a Afirka diya malamai su yi negligence shi. Me in ka ɗauka malamai da suke nan kamar yanzu ƙasashen America da sauransu, da yawa suna bayani, kuma da yawa yau suna fassara duka wannan hadisai na eschatology da irin événement da suke faruwa a yanzu na yaƙe-yaƙen duniya da fitintunu na duniya. Beaucoup des oulémas nan ga États-Unis ko ka ɗauka Europe, waɗanda sun yi karatu kuma sun karanta fagagi na eschatology, suna faɗakarwa a game da alamomin tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama da wannan les conflits mondiaux da muke gani waɗanda suka yi yawa. To wannan daman fitintunu ne wanda manzon Allah ce in ƙarshen duniya zo za su faru. Kenan Almasihu Dajjal shi ɗan adam ne kuma iya cikin ɗan adam, ba wai aljani bane, ba mala'ika bane. Manzon Allah ya bada description physique shi, kuma ya ce ba Yahude ne shi Almasihu Dajjal, zai kasance sarmayi ne, gajere ne, zai kasance ile din gabari, iya da katuwar gabari, mutum ne mai jiki dan kududdufi mai jiki, kuma hallo iya da paralysie a kafar shi, iya tahiya kamar iya da kafa mai shan inna, iya tahiya iya jefa kafa kamar dan gurgu gurgu ne. Kuma idan shi na dama ya ce kamar ya tsiyaye, kamar tsiyayayyen ido ne hakan ga, kamar ka ce rezan ne bushashe idan shi, kamar ido guda nashi na abin ne na côté droit kai, kuma hallo idan shi na côté gauche shi ma kamar bulele hakan gani da gashi ya riƙe shi. Manzan Allah ya ba mu description kishi a cikin hadisi saboda mu gane irin hatsarin shi da fitinar shi, wanda manzan Allah ce fitina ta Almasihu Dajjal, yace kai wanda yake cikin kabari ma sai ta shahe shi. Yace babu wani annabi wanda aka turo bai gargaɗi al'ummar shi ba a game da musiba ta Almasihu Dajjal. To amma a yau malamai da dama ba sa karantar da al'umma Almasihu Dajjal da irin fitintunin nashi da zai zo da su ƙarshen zamani. Manzan Allah hal ya koya ma sahabbai addu'a ta neman kariya a game da Almasihu Dajjal, kuma yace duk wanda yake ka riƙa karanta Suratul Kahfi kowace Juma'a, za ta baka kariya daga fitinar Almasihu Dajjal in ya bayyana. Za ta baka kariya a game da shi. Suratul Kahf tana bada kariya ga Almasihu Dajjal. Yace kuma bayan haka, yace duk wanda ya zo ta shi ta ƙarshe ya nemi tsari daga ababe guda huɗu: ka nemi tsari daga azaba ta jahannama, ka nemi tsari daga azabal kabari, ka nemi tsari daga musiba ta rayuwa da ta mutuwa, kuma ka nemi tsari daga musiba ta Almasihu Dajjal. Duk tahiya da ka zo ta ƙarshe, in ji manzon Allah, ce ka yi addu'ar wannan: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil kabari, wa a'udhu bika min musibatil mahaya wal mamati, wa a'udhu bika min musibatil fitnatil masihud dajjal. Manzon Allah ce ka nemi kariya da waɗannan ababe guda huɗu, ka nemi kariya da su. Nawa ne daga cikin mu yau in sun zo ta hiyarsu ta ƙarshe suke neman kariya daga azabal jahannama, daga azabal kabari, daga a wannan musiba ta rayuwa da ta mutuwa? Musibu ga sunan da dama na rayuwa da na mutuwa. Nawa ne suke neman kariya daga musiba ta fitina ta Almasihu Dajjal, wanda manzon Allah ce tunda aka halicci Annabi Adam har kiyama ta tsaya ce ba wata fitina da musiba da ta kai musiba ta Almasihu Dajjal? Kuma musibar nan ta Almasihu Dajjal, wanda yake kabari ma, inji manzon Allah ce tana iya shafar shi, saboda zai yi ababe na fitar hankali in ya bayyana shi Almasihu Dajjal.
Dan haka manzon Allah ya ce mu nemi tsari da kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal.